أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط بعلمك. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon wannan shiri da kuma masu sauraro, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana ya kyautata ɗabi'unmu, mu kasance mun siffanta da siffofin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa tsarkaka. Muna bayani akan addu'a na 20 na Imam Zainul Abidin, wanda da farko ya fara da neman Allah subhanahu wa ta'ala ya kammala mishi imaninsa, ya kammala mishi yaƙininsa, ya kammala mishi aikinsa, ya kasance kammalalle mai kyau karɓaɓɓe, sannan ya zama ya kyautata niyyansa, ya zama niyyansa ya zama da ikhlasi. Wanda muka shiga bayani akan batun tauhidi, wanda shi ma istidradin ya shigo ne cikin bayani, amma yana da muhimmanci sosai saboda rashin kyautata fahimtar mu dangane da Allah da rashin kyautata sanin haƙƙin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala cewa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi ba. A cikin Alkur'ani ba sau ɗaya ba wannan kalma ɗin ya zo, ma qadarullah haqqa qadrihi, yayin da suke cewa Allah bai saukar da littafi ba ko kuma abubuwa daban-daban. Za ga cewa girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi yana daga cikin rukuni muhimmi wanda yake ba mutum tarbiyya, domin Allah bai halicci abin da ya kai mutum daraja ba. Mafificin halittan Allah kuma halittan farko na Allah shine manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah ya bashi ɗaukakan daraja. Kuma mu Allah ya mana baiwa mun zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma karantarwa na tarbiyyansa ya zo gare mu ta hanya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Siffantuwa da siffofin da wannan suka dace da kuma tarbiyya irin tarbiyya nashi wani abu ne wanda yake akwai matsayi na haske da manzon Allah yake ciki, da matsayi na imani da manzo sallallahu alaihi wasallam ke har da aiki da sauransu, wanda wani ba shi ba ba zai iya kaiwa ga wannan daraja na manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Amma a zahirin ayyuka yau da kullum wanda muke yi, sallah, azumi, zakka, haji, sada zumunci, karatun Alkur'ani da aiki da abin da Alkur'ani ya faɗa, da abubuwan da manzon Allah ya umarce mu yi a kasuwanci da wajen kiwo da mu'amalar mu da itatuwa da kogi da sauransu, duk abin da manzon Allah ya faɗa na siffofi muna iya siffanta da su. Idan da ba za mu iya siffanta da ayyukan manzon Allah ba, Allah ba zai ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ba. Ka gani, kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi Ibrahima uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun koyi ga Annabi Ibrahim. Haka Allah ya ce muna da kyakkyawan abun koyi ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya sa manzon Allah ya zama mana abun koyi wanda za mu sa shi a gaba, ya zama duk abin da ya aikata mu aikata, duk abin da ya hannu ya zama ya hane mu, ya zama mun hannu. Allah ya san za mu iya, shi yasa ya ɗora mana. Inna kuma Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafa rai abin da ba za ta iya ba, sai abin da za ta iya Allah yake illa ma ataha, sai abin da Allah ya ba mutum. Saboda haka kowa daga cikin mu akwai mustawa na tarbiyyar da zai zama na cewa ya iya samu na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imanin mutane daraja daraja ne. Kuma wani abu muhimmi wanda kuma ya kamata ne ishara ma a kai shine dalilin da yasa ya kasance malamai suke ƙarfafa cewa wajen bahasin aƙida mutane su dage wajen koma zuwa ga malamai masu tarbiyya domin ka samu tarbiyya na aƙida na gaskiya da kuma akhlaq wanda suka dace, tarbiyya wani wannan. Saboda shi aiki ba kawai Allah subhanahu wata'ala yana lura da yawan aikin da kai ba ne, Allah yana lura da kaifiya ɗin aikin da kai, ya kai yi shi. Ka gani, ba mamaki yanzu banda wani misali zan ba da. To shi kansa ba da misalin ma dai zai zama sai dai in faɗa, amma ba misali ne wanda ya kamata. Kamar alal misali a ce yanzu sallah raka'a biyu, ko ba mamaki yanzu Eh, haka ne, haka misali ya kamata ya zama. Kamar yanzu alal misali raka'a biyun da Imam Ali zai yi, da misali na ko misalin iri na da sauransu, ko da raka'a miliyan za mu yi ba zai kai darajar na raka'a biyu na Imam Ali ba, ko na ba Imam Ali ba ma, ba ma a imma ba, ba mamaki cikin malamai daga cikin malamai masu tarbiyya wanda sun kure wajen samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya nuna musu ayoyi daban-daban, sun kai ga fahimta na kaiwa ƙurbi na kusanci na Allah subhanahu wata'ala, abubuwa ya kwaranye musu, ma'ana idonsu ya buɗe suna ganin ayoyin Allah zahiran, ka gani. To zai zama na cewa in sun yi ibada ba zai daidai da ibadan sauran mutane ba. Kamar yadda Imam Ali ya zama yana cikin ruku'u, wani ya shigo masallacin manzan Allah ya zo yana bara akan a bashi, ba wanda ya taimake shi, duk mutanen masallacin. Mutumin zai yana gani ya yanke ƙauna, ya zo masallacin manzan Allah ya yi roƙo ba a bashi ba, sai Imam Ali ya miƙa mishi hannu ya cire zoben da yake hannunsa, sai ya cire zoben saboda darajar wannan sadakan da Imam Ali ya yi, saboda ilimin Imam Ali dangane da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ikhlasin Imam Ali dangane da Allah, da kuma tsoron da yake wa Allah subhanahu wa ta'ala, aikinsa bai kama da wani ba. A bayan nan akwai wanda suka ce da dukiya ninki ba ninki ko ɗaruruwan marra ma ya fi wannan kiman wannan zoben da Imam Ali ba, amma ba a saukar da aya a kansu ba. Amma Imam Ali ya ba da zobe, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Sai Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasuluhu wallazina amanu fa inna hizballahi humul galibun. Kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sunfanta Imam Ali shine jagora na Hizbullah, shine jagora na wanda suke runduna na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayoyi da daban-daban wanda suka sauka kan Imam Ali saboda albarkacin imaninsa da sadaukar wanda yake, kuma sadaukan da yake ba irin namu sadaukarwan ba ne, saboda ikhlasinsa ya kure haddi ta yadda ya kasance komin kankantan aikin da ya a wajen Allah aikin yana da girma. Saboda haka karatun da muke yi na wannan makarimul akhlaq din, muna fata ne mu tafi akan hanyar su, ya zama hanyar da suka bi mu ma mu taka mu bi, domin su kama hannunmu. Mu ba mu cancanta ba, amma in suka kama hannunmu, igiyan da muka kama yana hannunsu a riƙe, yana hannun manzon Allah, yana hannun Imam Ali, yana hannun Imam Hassan, yana hannun Imam Hussein, har zuwa kowane zamani da imaminsa, kowane zamani da imaminsa, har zuwa wannan zamani namu wanda yake na zamanin Imam Mahdi. Manzon Allah ya ce man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata maitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san Imam din zamaninsa ba, yayi mutuwan jahiliya. Man mata wa lam yakun fi unuqihi bai'atun mata maitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu babu bai'a a wuyansa yayi mutuwan jahiliya. Duk wa'annan karfafawan da manzon Allah yake yi, da kuma hadisin thaqalain da yake cewa Allah ya bani, ya gaya mun ba za su rabu ba har sai gamu da wannan, cewa in kuka mata masautun biya lam tadillu ba'di abadan, muddin kuka yi riko da wayannan guda biyu, da Alkur'ani da Ahlul Baiti, kuka yi riko da su kam kam, to har abada ba za ku bace akan hanya ba. Ka gani? Saboda hanyar yana da hatsarin gaske, hanya na da hatsarin gaske. Ka gani? Musamman abin da ya shafi Allah subhanahu wataala, fahimtar wane ne Allah subhanahu wataala wani abu ne wanda yake mutane al'umma sun zama farar, sun tafarraka. Kowane gida sun je sun tambaya akan siffofin Allah, sun tambaya akan wane ne Allah, ya ne za a fassara Alkur'ani. Kowane gida sun je, amma ba su sun ki shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? In za ga Imam Hussein yana nan, amma za su je su tambayi wani, suna ganin ba su tambayi Imam Hussein ba. Akwai ma inda na taba gani, ni ban karanta ba, amma na ji wani yana faɗa cewa Imam Hussein yana zaune, wani ya zo ya tambaya, Imam zai amsa mishi, ya ce ba da kai nake ba, ba wajen ka nake so. Ku duba mazlumiya na a'imma, addini ma suna so su bayyana mutane, mutane ba sa so su karɓa daga gare su. Ka gani? Sai ya kasance kuma wannan su ne hanyar, su ne safina. A'imma kuma sun zo, 'ya'yan manzon Allah, 'ya'yan Imam Ali, su a'imma wanda suke su ne tauraro, su ne a'immatul huda, su ne manzon Allah ya ce khulafa'ur rashidin. Su sun ce dukkan mu jirgin tsira ne. Manzon Allah ya ce misl ahli baiti fikum ka safinatun nuhin. Misalin iyalan gidana a cikin al'umma manzon Allah kamar jirgin ruwan annabi Nuhu ne. Marraki bahana, duk wanda ya hau wannan jirgin ruwan ya tsira. Wanda man takhallafa ana, duk wanda ya jinkiri bai shiga wannan jirgin ba, kamar yanda duk wanda ba su shiga jirgin annabi Nuhu ba suka halaka, to shi ma zai halaka. Ka gani? Sai zama na cewa ba su shiga jirgin Ahlul Bait ba, an ki zuwa aje a tambaye su da sauransu. To su Su ne waɗanda za mu kama ya zama sun jagorance mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sun shiryatar da mu zuwa ga abin da zai zama tsira a gare mu. To, wannan ɗabi'u wanda muke magana a kansu, to aikata su yana buƙatar taimako, yana buƙatar ya zama na cewa mun dage kuma mun yi riƙo da igiya na gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam domin Allah ya taimaka mana ya zama mun siffanta da siffofinsu domin mu samu tsira duniya da lahira. A cikin hadisi ya zo cewa daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yakmulu iman illa bi kaffi an maharimillah. Ka gani, imani baya kammala sai da kamewa daga abin da Allah ya haramta. Ma'ana imanin mutum baya kammala, ba zai yi mutum ya zama yana cakuɗa aiki mai kyau da mara kyau sannan ya tsammanci imaninsa zai kammala ba. Imani baya kammala sai da barin abin da Allah ya haramta. Ka gani, dukiya ne na haram ko ayyuka ne wanda suke na haram, abubuwa musamman a wannan zamani namu wanda yake da ake yada fasadi da kuɗi mai yawa ake ciyarwa domin a lalata tarbiyyar 'ya'yanmu, domin a lalata tarbiyyar matanmu, domin a lalata mana mu kanmu tarbiyyar mu, a karkatar da mu akan hanya. Abubuwa da yawa shaiɗan yana da mataimaka da yawan gaske. Ka gani, musamman kuma a ƙasashen mulkin mallaka wanda su sun san cewa ma dama al'ummar musulmi za su tarbiyyantu da tarbiyya da ya dace, za su tarbiyyantu da tarbiyyan Alkur'ani da tarbiyyan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sun san cewa wannan zai ba wa al'ummar musulmi ƙarfin zuciya kuma zai ba wa al'ummar musulmi taimako daga Allah. Domin in muka zama wanda Allah yake so, to Allah kuma taimakonsa na kusa. Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ka gani, idan ya zama na cewa bayi na suka tambaye ka dangane ni, ka ce ni ina kusa. Ka gani, Allah na kusa. Kamar yadda Imam Zainul Abidin yake cewa wa annar rahila ilayka qaribul masafa. Rahil, tafiya zuwa ga Allah yana da ƙarancin masafa, ba dogon tafiya ake buƙata ba mutum ya koma. In dai mutum zai tuba na nasuha kuma ya nemi halal, ya zama cinsa halal da komansa, tufafinsa da sauran rayuwarsa akan halal yake yi, kuma ya zama yana in ya ga munkari zai inkari a zuciyarsa, zai bar da bakinsa gwargwadon abin da zai iya yi, bai zama munkari bai zama mishi abun wannan ba, kuma yana umarni da ma'arufi, to zai zama ya ɗaga hannu Allah subhanahu wataala zai amsa. To kaga yanzu kusan duk suna so su yi sai tsara akan al'ummar musulmi. Ta yaya za su samu sai tsara akan al'ummar musulmi? Sai sun raba mutane da Alkur'ani, sai sun raba mutane da Ahlul Baiti. Kamar yadda a zamanin farko ka gani ya zama na cewa sun iya samu sun karkatar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga abubuwan da manzo yake so al'umma ta kasance, har ya kasance mutum kamar Yazidu a cikin lokacin da bai wuce shekara 40 ko 50 ba, wanda yake cewa ba kuna cewa Kaba na da tsarki ba, zan je in hau kan Kaba in sha giya. Saboda shi mai wasa ne da kare, mai wasa da biri, mai wasa da biri, mai shan giya, mai yin fasikanci daban-daban, amma kuma shi ne ya zama khalifan manzan Allah na duk duniya gabaki ɗaya cikin lokaci kaɗan, shekara 40 ko 50 bayan manzan Allah. Kaga sun san cewa karkacewa daga hanyar tarbiyyar manzan Allah zai sa al'umma ta karkace, in al'umma ta karkace kuma zai ba da dama a samu iko akan al'umma. Amma ma dama mutane suka yi riko da Alkur'ani, suka yi riko da Ahlul Baiti, suka bi tarbiyyar da Ahlul Baiti suka umurta a kai, to insha Allahu walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Har abada Allah ba zai ba wa kafirai iko akan mumine ba. Ka gani, kamar yadda ya zo a cikin addu'a, rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana. Allah kar ka samu zama fitina ga wanda suke kafirai. Ka gani, idan ya kasance su za su zo duk abin da suka ga dama su yi kuma su ga suna kallon sun yi nasara, sai ya zama na cewa sai su ga cewa ai addinin mu ma ba gaskiya ba ne, ba akan gaskiya muke ba. Ka gani, sai ya zama sun karyata da abin da yake na gaskiya da sauransu. Amma Allah ya ba mu tawfiq, muka yi tarbiyan kanmu tarbiyan da ya dace, to kuma insha Allahu Allah subhanahu wataala zai ba mu tawfiqin, kuma duk abin da muka ɗaga hannu muka roki Allah, Allah ya amsa mana.
Ta yadda zai kasance wannan addini ya samu ɗaukaka. Ka gani, al-islamu ya alu wala yu'la alaihi. Musulunci na ɗaukaka, ba a ɗaukaka akan musulunci har abada. In ka ga al'ummar musulmi sun ƙasƙanta, sun wulaƙanta, to su ne suka bar musulunci ɗin, ba musulunci ne ya ƙasƙanta ba. Musulunci da Alkur'ani har abada ba zai ƙasƙanta ba. Ka gani, Allah da manzonsa har abada su ne a sama, da wanda suka bi Allah suka bi manzonsa har abada su ne a ƙasa. Kuma ɗaukaka musulunci ba yana nufin ba za a yi shahada ba. Zai iya wa zama cewa an zo an sa mutane, an kashe mutane, an yi menene, amma ba za su samu abin da suke so ba na su ga cewa mutane sun bar addini, sun lalace, sun koma baya. Sai zama na cewa kullum al'umma tana ƙara samun izza da ɗaukaka, ma dama ta yi riko da addini na gaskiya, ma dama ta yi riko da tarbiyya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Ka gani? Wajen bayanin yaƙini a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin yaƙini a wajen marhala wajen guda uku daban-daban, wanda malamai suka ce waɗannan wato darajoji ne na yaƙini. Kamar yadda muka yi maganar imani yana da daraja-daraja, haka kuma niyya ma yana da daraja, ayyuka ma na yau da kullum namu suna da daraja daban-daban. Akwai hadisin da yake cewa afdalul a'mal ahmazuha, mafificin aiki shine wanda ya fi wahala. Ka gani? Akwai hadisai daban-daban da suka yi magana afdalul a'mal ko ahsanul a'mal, ayyuka wanda suka fi kowanne dacewa, wanda suka fi kyau, wanda Allah ya fi so. Ka gani? Akwai wanda yake nuna cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so shine hawaye da aka zubar saboda tsoron Allah, da kuma jinin da aka zubar fi sabilillah, shahada, wanda ya shahada a tafarkin Allah. Wa'annan ɗigo guda biyu, da ɗigon jini kamar na Imam Hussein wanda yanzu muna fuskantar ranakun Ashura, wanda aka zubar, Allah ya ɗaukaka darajansu, da wanda suke tare da Imam Hussein, wanda ya zama al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam albarkacin jinin Imam Hussein ya zama an kare al'umman manzan Allah, da hawayen da bayan Allah suka zubar saboda tsoron Allah. To wa'annan abubuwan Allah subhanahu wata'ala yana so. To haka nan yaƙini shi ma daraja daraja ne. A cikin Alkur'ani Allah yana cewa, kamar yadda Imam yake cewa waje al-yaqini afdalul yaqin, afdalul yaqin, yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya kawo a cikin suratul Takathur, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Allah ya magana a cikin Alkur'ani, ya kawo magana ilmul yaqin. Ilmul yaqin shine kaga alama na abu baka gan shi abun ba, kai imani da shi. Malamai suna buga misali da kamar mutumin da yake daga nesa ya hango hayaki. Idan ya hango hayaki, yana ganin hayaki ya san cewa akwai wuta, zai ce akwai wuta a wajen tun daga shi ina kallon hayaki, amma shi bai ga wutan ba. A gani ilmul yaqin, yana da ilmul yaqin cewa a wajen nan ko a can gaba inda yake hango hayaki akwai wuta. Sannan sai Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin wannan suratul Takathur din kuma, summa latarawunnaha ainal yaqin, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Kaka ne lalle za ku ga jahim. Summa latarawunnaha ainal yaqin, kuma za ku kalli wannan wuta din ainul yaqin, na gani na haƙiƙa. Kamar mutumin da ya hango hayaki daga nesa, sai ya zo kusa da hayakin ya ga wutan, ga wuta nan na ci. To wannan ganin sa wuta din ya sha bamban da wancan hayakin da ya gani. Sai ya zama yanzu yana ganin wutan, gashi ne yana ganin wuta na ci yana wannan, sai ya zama yana da ainul yaqin akan cewa lalle wutan da ya gani ɗazu, hayakin da ya gani gaskiya ne akwai wuta, kuma ga wutan ne yanzu yana kallo da idonsa. Ka gani? Sannan marhala na uku a cikin suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a yana daga cikin surori wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fasabbi bismi rabbikal azim. Manzo Allah ya ce a sa a cikin ruku'u, in an zo yin ruku'u wajen in an zo yin sallah, an kai ruku'u ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Kuma wannan sura din tana da alaka da Amirul Mu'minin. Ka gani? Akwai inda na gani Ayatullahi Bahajat, Allah ya kara mishi ɗaukaka, yake cewa duk wanda yake son ya samu cikawa da imani, ya samu aƙiba mai kyau, ya samu cikawa da imani a ƙarshen rayuwarsa, idan ya kasance zai lizimci abubuwan da ya faɗa, ya ce ya karanta a kowane rana, ya karanta suratul Yasin, ya ba da shi hadaya ga Nana Fatima, ya karanta suratul Waqi'a, ya ba da shi hadaya ga Imam Ali, Kun ga ana son karanta waƙi'a da daddare, kamar yadda ya zo cikin hadisi, duk wanda yake karanta suratul waqi'a da daddare to ba zai talauci ba. Kuma har sahabban manzan Allah sun kasance suna karantar da iyalansu su dinga karanta suratul waqi'a da daddare, saboda ana karanta waqi'a a gidan da suke karanta waqi'a da insha Allah ba su yi talauci ba. Yake cewa in ka karanta waqi'a ka ba da shi hadaya ga Imam Ali. Sannan mutum ya karanta du'aul ahad, Allahumma rabban nuril azim na Imam Mahdi, ya ba da shi hadaya ga mamar Imam Mahdi na Rijis. Gani ma'ana mutum yana son aƙiba mai kyau, yana cewa alamu wajal aqibatu umurina khaira. Duk wanda yake son ya samu cikakken cikawa da imani to ya lizimci wa'annan. Wannan mun san darajar Yasin. Yasin shine zuciyar Alkur'ani, kuma Yasin sunan manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Imamu Mubin da yake cikin Yasin kuma yana magana akan Imam Ali ne, kamar yadda a cikin Ghadir Khumm manzon Allah ya faɗi ya ambaci batun Imam Ali a matsayin Imamu Mubin wanda Allah ya ambata a cikin suratul Yasin. So karanta Yasin a ba da shi hadaya ga Nana Fatima, karanta Waqi'a a ba da shi hadaya ga Imam Ali, karanta Du'aul Ahad a ba da shi hadaya ga maman Imam Mahdi. Insha Allah duk wanda ya zinci wannan, in ji Ayatullahi Bahjat, wanda a cikin zamanin nan kaɗan ne cikin waɗanda suke da arifai da ake da su na karan na malaman Ahlul Baiti wanda suka kai shi matsayi, wanda kuma abubuwa da dama na falala da darajar da Allah ya mishi na karama sun bayyana ga mutane daban-daban. Ka gani, ya ce wannan mutum ya zinci insha Allah zai cika da imani. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya sa mu cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta musu cikawa da imani. Allah ya kare mu daga cikawa ba imani ko mutuwan fuji'a wanda yake ba tare da an shirya ba, ba tare da shiri ba. Kuma muna karanta wannan addu'a din ne a matsayin guziri, kamar yadda Allah yake cewa inna khairu zadu taqwa, mafi kyawun guziri shine na tsoron Allah, shine taqwa. Taqwa kuwa shine koyi da abin da Allah ya ce a yi, da hannuwa da hanin Allah, da hanin Allah, kuma shine karantarwar manzon Allah, shine karantarwar Ahlul Baiti. A gani al'umman wannan al'umma din na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka koma aka mai da jinin musulmai abin zubarwa. Ko a yanzu a wannan zamani namu muna gani yadda jinin musulmi ya zama arha. Ko ina ka ji an kashe mutane a duniya to mafi yawa musulmai ne, ko Sudan ne, ko Kashmir ne, ko Afghanistan ne, ko Yaman ne, ko Lebanon ne, ko Nigeria ne, ko duk ƙasashen duniya. Duk inda ka ji ana kashe mutane to musulmai ne ake kashewa, jinin su ya zama ba bakin komai ba. Ka gani, kuma duk abin da aka yi musulmi na barna za ka ga ba bakin komai yake ba a cikin 'yan labaran duniya, su mai da shi ba wani abu. Amma da za a taɓa wani wanda ba musulmi ba kaɗan, sai ka duk gwamnatoci sun tashi, ransu ya ɓaci, sun tashi za su yi ɗauki mataki, za su yi kaza, za su yi kaza. Amma musulmi ne aka kashe ba bakin komai ba, musamman kamar Najeriya. Ka gani, to sai ke cewa yau a cikin wanda muka fara wannan na ambata bayan ainul yaqin, akwai kuma haqqul yaqin, wanda shine ya kawo mun magana akan batun suratul waqi'a. A cikin suratul waqi'a aya na ɗayan ƙarshe, na biyun ƙarshe kan wanda aya na ƙarshe kafin aya na ƙarshe kafin na ƙarshe, wato aya na 95 kafin na 96, shine Allah subhanahu wa ta'ala inna haza lahu haqqul yaqin. Haqqul yaqin shine kamar mutum ya je sa hannunsa a cikin wuta. Na farko ilmul yaqin kamar ka hango hayaki, sannan ainul yaqin kamar ka zo gaban wutan kana ganin wutan gaban ka. Haqqul yaqin shine kamar ka sa hannunka ya ƙone a wuta, ka ji zafin wuta din sosai, wannan haqqul yaqin ne. Ka gani, wanda a cikin wannan suratul waqi'a din Allah ya bayanin mutane gida uku, da ashabul yamini da ashabul shimali da kuma wasabiquna sabiqun. Ka gani, wanda amirul mu'minin shine na gaban sabiquna sabiqun. Ka gani gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya samu cikin mutane, kamar yadda a cikin Gadir wannan bikin wannan kwanaki na Zulhijja da muke cewa alhamdulillah allazi ja'alana minal mutamassikina bi wilayati amirul mu'minin Ali bin Abi Talib wal a'immatil ma'sumin min wuddi. Ya zama Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin wilaya na amirul mu'minin a rayuwarmu na duniya, a lahira kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin cetonsu, Ya shayar da mu ruwan alkausara da hannunsa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahu.